Za mu yi muku cikakken bayanin maganin ƙarfin maza mujarrabun insha Allahu ta'ala.
Da zuwa gidan Tasarrafi TV, danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin sirrika da zarar mun.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa tabi'ina wa tabi'i bi ihsan ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. A malamai na cikin wannan gida da shene da sharifai da yan wani almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ji tun a farkon bayanin wannan sirri mai albarka, ma'ana tun a title din wannan bidiyo mai albarka, cewar wannan magani ne na ɓangaren ƙarfin maza, wanda mun rabu da kawo muku irin wannan sirri mai albarka saboda tambayoyi da wasu suke yi mana, duk dai da wasu suna cewa na kambu, har yanzu kuma ba mu samu damar kawo muku na kambu ba. Amma insha Allahu ta'ala matakar kuna bibiyan mu a cikin wannan channel mai albarka, za mu kawo muku wannan na kambu in Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya yarda. Amma wannan sirrin ina mai ƙara yi muku albishir da cewar duk wanda ya samu wannan sirrin, to wannan sirrin tabbas zai matuƙar baka mamaki, domin za ka ga ƙarin mallaka, ma'ana ƙarin samun zaman lafiya tsakaninka da iyalinka da kuma ƙarin soyayya insha Allahu ta'ala matuƙar ka aikata shi yanda za mu yi bayaninsa. Amma kafin mu yi muku cikakken bayanin wannan sirri mai albarka, akwai wata matashiyar channel da muke gabatar muku da ita mai suna Haidar Multipurpose TV. Haidar Mustafa Multipurpose TV wata channel ce da take gabatar da abubuwanta akan ɓangaren technology, wanda ko da baka harkar cryptocurrency, idan ka shiga wannan channel zaka fara harkar cryptocurrency, domin suna gabatar da abubuwan su cikin sauƙi. Abu na farko da zaka yi musu a nan shine kai musu subscribe, sannan ka danna alamar kararrawa ka zabi all. Akwai link da muka ajiye a description na wannan bidiyon inda zaka danna ya kai ka kai tsaye cikin channel din kamar yadda kuke gani a haka. Wannan channel za ta nuna muku yadda za ku samu airdrop da yadda za ku rinka mining na Bitcoin da sauran coins da kuma yadda za ku samu kuɗi online, ma'ana sababbin platform insha Allah. Okay, mun gode da aramar lokacin ku da kuka yi. Yanzu za mu shiga cikin bayanin wannan sirri mai albarka. Kamar yadda kuke gani, wannan suratul Nazi'at ce, kuma ba za ta ba da wahala wajen aikata ba, ma'ana sirrin ba zai ba da wahala wajen aikatawa ba. Inda za ka san ba zai ba da wahala ba, ayar farko ne na suratul Nazi'at, ma'ana kamar ga ta za mu ba da misali: Bismillahir rahmanir rahim. Kana gani, wa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, wan nazi'ati gar. Kawai iya haka za ka rubuta. Kaga ayar farko kenan, tunda yanda ayar take wan nazi'ati garka. So to dan uwa mai albarka, kada ka rubuta wan nazi'ati garka din, iya kawai wan nazi'ati gar ɗin nan da kaga mun rubuta haka za ka rubuta. Sai ka sake kawo salatin annabi sai ka rubuta, amma fa ba wai a allon sha ake rubutawa ba, a inda ake rubutawa a jikin rogo. Rogo, na san mafi yawancin masu bibiyar wannan channel tamu wasu sun san me ake nufi da rogo, wasu sun san, wasu kuma ba su san me ake nufi da rogo ba. So to gaskiya ne a Hausance, ko kuma ce duk mutumin da yake a Najeriya ya san me ake nufi da rogo, kuma da Hausa ta abin da na san shi kenan, amma ban san wata Hausar ba da me suke kiransa. So to rogo na san dai gaskiya ga baki ɗaya sai in ce kusan daidai ne inda zaka je a Najeriya dai baka samu rogo ba, kuma rogon ɗanye ake samu ba busasshe ba. Idan ka samu busasshe to gaskiya za a samu matsala. Idan ka samu wannan ɗanyen rogo sai ka ɓare ɓawon bayansa. Idan ka ɓare ɓawon na bayansa sai ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, ma'ana kana zagaye jikin rogon da rubutun kenan. Sai ka rubuta wannazi'ati gardin nan. In ka rubuta kamar yadda ka ga mun rubuta maka, mun baka misali, sai ka sake rubuta Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, sai ka cinye wannan rogon gabaki ɗaya. Dan uwa mai albarka, idan ka cinye wannan rogon gaba ɗaya, to insha Allahu ta'ala, insha Allahu ta'ala, alfarmar sayyidina Rasulullahi, komai ya gama kammala in Allah tabaraka wa ta'ala ya so yarda. Dalilin da yasa muka ce muku banda busasshen rogo, so to gaskiya idan kai amfani da busasshen rogo za a samu matsala, saboda busasshen rogo in dai ka sa shi kai da samun kwanciyar hankali, ma'ana al'aurarka ba za ta taɓa kwanciya ba matuƙar kai amfani da busasshen rogo. So to kaga dan uwa mai albarka, tun da ƙarin lafiya kake so ba wai a larura kake so kuma ta faru akan ka ba, sai ka yi amfani da ɗanyen rogon kamar yadda muka faɗa. Sannan idan kuma matsala ce ta shafar aljanu, so to sai ka rubuta ayatul kursiyu. Bayan ka rubuta wannan sai ka rubuta ayatul kursiyu a jikin rogon. Duk a jikin rogon za ka rubuta kamar yadda muka rubuta a bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, wa nazi'ati gar, sai ka kawo ayatul kursi sai ka rubuta a kasan wannan. Idan ka rubuta sai ka sake kawo salatin annabin, sai mutum ya cinye wannan rogon insha Allahu ta'ala.
Alfarmar Sayyidina Rasulullahi zai ga an samu biyan buƙata in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya soya da shi. Kuma bawon rogon da aka bare sai a daka shi ya bushe, shi kuma sai a karanta masa Ayatul Kursiyu kafa 7 a tofa, sai wanda wannan larura take tare da shi ya rinka turara gaban nasa, insha Allah ta'ala zai samu lafiya, ko da kuwa ta yi shekara da shekaru ne ba ta tashi, in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so yadda. Oke, ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp, za a iya yi mana magana ta WhatsApp. Akwai nambobi guda biyu a sama, za a iya kiran mu domin neman ƙarin bayani. Akwai namba wacce idan mutum yana da buƙatar a yi masa aiki ko wani abu dai na daban, ya iya kiran mu a wannan namba ta ƙasan waccan ta saman, ma'ana wacce za ga an rubuta customer care. Ok, mun gode, mun gode da ba mu aron lokacin ku da kuka yi. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace da rabo mai amfani. Fatan alkhairi a gare ku. Ni ne naku Muhammad Haruna Muhammad.